Ta yanda idan mutum bai tashi yayi karatu ba, ba ta yanda za a yi ya gane irin wane ne na gaskiya, wane ne na banza. Musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, yayan uwa. Wallahi ana cikin wani lokaci wanda da yawa daga cikin wanda ba su yi ba karatu suna cikin ruɗu. Za ka gani da yawa wani zai zo ya ce ma, ni wallahi wannan abubuwan sun ruɗa ni. Wane ya ji wani malami ya ce kaza. Wani da ɗan film ma, irin an yi wata sai kansa a film, zai zo ya ringa kawa ma, shi bai san ba ɗan film, bai san ba malami. To ka gani, abin da yake kanka menene? Shine wallahi ka tashi kai karatu, ka koma makaranta ka yi karatu, ka san addininka, saboda wannan shine wajibi a kanka. Ka san addininka, ka gyara imaninka. Mai Ahalari ma zai yi mana yayi abu na farko da zaka wara, ka gyara imaninka, sannan ka san hukunce hukunce. Amma baka gyara imaninka ba, baka san hukunce hukunce na shari'ar musulunci ba, kawai ka zo kai kana rayuwa, kai baka san makaran kanka ma wai mutum ne ko aljani ne ko dabba ne. Wallahi akwai wanda kawai rayuwar ce yake, kawai yana bibiya ne, nan ya ga wani ya ce kaza, nan wani ya ce kaza, nan wani ya ce kaza, inda san zuciyar shi ya bi nan yake. To addini ko ba abin shi da san zuciya. Addini abin da ake so shine qala Allahu, qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bas kan fahimtar magabata na gari, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.